Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatu. Masu kallon mu da masu sauraron mu, barkamu da sake saurara da ku a cikin shirin Learning English wanda muke yi a cikin wannan tashar ta mai albarka, Arewa Tamu Ce TV. Kamar yadda kuka sani, sunana Ibrahim Sale, ni ne nake gabatar da wannan shirin a cikin wannan tashar ta mai albarka. Kamar yadda kuka sani, masu sauraron mu, a wancan lokaci ko in ce kari na ƙarshe mun tsaya akan zango na 10, wanda insha Allah ta'ala yau za mu tashi a kan zango na 11. Masu kallon mu da masu sauraron mu, a wancan lokacin mun tsaya akan greetings, kuma wannan zangon za mu tashi akan day-to-day conversation, bi ma'ana maganganu na ainihin wato yau da kullum na turanci. English day to day conversation. Ma'ana a turancin yau da kullum, bi ma'ana turancin da ake amfani da shi yau da kullum, ko kuma turancin da za ka rinka amfani da shi yau da kullum a yayin da kake ƙoƙarin ka yi magana da wani ko kuma da wata, insha Allah ta'ala. So saboda haka misali, na farko, I am going to the market. I am going to the market. Yana nufin zan tafi kasuwa. Zan tafi kasuwa. Where are you going? Where are you going? Where are you going? Ina za ka je? Masu kallonmu da masu sauraronmu, kada ku manta na muku bayanin cewa wannan yana nufin alamar tambaya. Ma'ana question mark a turanci za ka ce masa question mark, alamar tambayar. Duk inda ka ga an rubuta maka wannan a turanci kamar yadda yake a Hausa, yana nufin tambaya ake yi a wannan gurin. Where yana nufin ina. Are you going? Ina za ka je ko ina za ka. Ina za ka je is the same thing as saying where are you going. Na farko inda na ce I am going to the market, afwan, kamar na juya shi, amma zan iya ɗaukan wannan, wannan zai zo a matsayin na biyu, wannan zai zo a matsayin na biyu, wannan kuma zai zo a matsayin na ɗaya. Wannan shine na ɗaya, wannan kuma shine na biyu. Where are you going? Kamar kana tambayar mutum where are you going, ina za ka je? Wannan shi kuma na biyu, amsar da mutumin zai bayar akan wannan tambayar zai kasance I am going to the market. Zan tafi kasuwa ko kuma zan je kasuwa. Duk yadda ka saka shi daidai ne. Where are you going? Ina za ka je? I am going to the market. Zan tafi kasuwa. Market na nufin kasuwa. To duk inda kuka ga an ce muku market, market yana nufin kasuwa. Market, kasuwa. School, za ka iya cewa I am going to the school or I am going to school. Duk yadda ka faɗe shi daidai ne. Shi nan gurin abin da za ka ce idan ka ce I am going to the, idan ka sa wannan the ɗin nan yana nufin cewa kana nunin cewa makarantar da za ka tafi makaranta ce, makaranta mai suna kaza, ko kuma makarantar kaza, ko kuma makarantar wane, ko kuma makarantar wace wance. Bi ma'ana wannan a turance muna ce masa definite article. Definite article. Amma kasancewar ba mu zo nan gurin ba da ku ba, ba sai mun yi wannan nisan ba. Za mu tsaya akan iya nan ne kawai. Tambaya, where are you going? Ina za ka je? Amsa, I am going to the market. Zan tafi kasuwa. Zan tafi kasuwa.
Nan kuma idan zaka saka masa, ka ce masa school, I am going to school or I am going to the school. Idan ka ce "I am going to the school" a Hausa, a Hausance kamar ka ce zan tafi makarantar. Kaga kenan yana nuna cewa ka san makarantar da zaka tafi, kuma shi wanda kike faɗawa ya san makarantar da zaka tafi. Amma idan ka ce "I am going to school", kamar ka ce zan tafi makaranta. So kaga akwai bambanci na cewa zan tafi makarantar da kuma zan tafi makaranta. So a Hausance idan ka ce zan tafi makarantar, yana nufin a Turanci dole ka ɗauko wannan the ɗin nan ka saka, ma'ana ka ce "I am going to the school" a maimakon market kenan. Saboda haka sai ka saka wannan the ɗin wanda ke nuna cewa definite article, yana nuna cewa inda za ka je kai ka sani, wanda kike faɗa shi ma ya sani ko kuma zai sani. Saboda haka wannan misalin shine nan. Kamar yadda muku bayani, na ce muku ba zan zo muku, ba zan yi nisa akan wannan the din ba, a kasancewar shi it's a definite article. Ba mu zo kan nan ba, a hankali a hankali insha Allah ta'ala za mu zo kan nan idan masu kallon da masu sauraron mu sun bibiye mu a cikin wannan shirin. So a nan za mu tsaya akan zango na ɗaya, zango na afwan na 11, akan na farko inda nake faɗa muku cewa akwai tambaya inda mutum ya ce zai ce maka, for example, "Where are you going?" Ina za ka je? Where are you going? Ina za ka je? Number two, amsa tambayar, I am going to the market. Zan tafi kasuwa. Market na nufin kasuwa. I, idan ba za ku manta ba, na ce muku I na nufin ni, I am ni zan, ko ni ko ina, zai iya ɗaukan kowane irin fassara. Going tafiya, to the market zuwa kasuwa ko kuma kasuwa. Ko kuma nan guri idan muka mai da shi muka ce masa school, za mu iya ce masa house. House na nufin gida, school na nufin makaranta, office na nufin office. Wannan ita ce na biyu, wannan shine na biyu, wannan kuma shine na ɗaya. Where are you going? Ina zaka je? I am going to the market. Zan tafi kasuwa. So masu kallon mu da masu sauraron mu, a nan za mu tsaya a kan zango na 11, wanda insha Allah abu biye mu a wannan shirin za mu ɗauko muku muna ainihin wato zango na 12 yana nan gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.